Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. Abinda kuka jin nan na cewa Allah zai tada matattu, muka ce in kuna shakka ku duba yadda ƙasa matacciya in ta mutu a bushe take, idan mun zuba mata ruwa za ta tsirar da tsire-tsire, ta kumbura, ta girgiza, ta fitar da tsire-tsire har su girma, har su rayu, har su kai matuƙar ƙarfinsu, har su komo su tsufa, har su lalace. To in dai kun tabbatar da wannan an yi shi, to kusan Allah yana da ikon yin komai. Aka nuna ai da an haɗa kuna tun ruwan mani, gudan jini, tsoka, a ƙasusuwa, aka zuba nama, aka sake shirya halitta har 40 sau bakwai. To wannan zai nuna muku ko kun yi shakkan tashin kiyama, to ba abun shakka ba ne. Wa annas sa'ata, ku sani tashin kiyama da aka ba ku tsoron ta ɗin nan da aka ce muku ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. To kar ku yi shakkan zuwan tashin kiyama. Tashin kiyama yana zuwa, la raiba fiha, babu shakka cikin maganar tashin kiyama, kamar yadda aka faɗi a ayar da ta wuce, in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin har zuwa ƙarshe. To babu shakka a cikin tashin kiyama. Ajadul raiba fiha wa anna Allah, ko ba shakka Allah Ubangiji ya azurta da man fil quburi, waɗanda suke cikin kaburbura. Anan sai waɗansu kafirai da suka ji Allah zai tada wanda suke cikin kaburbura, sai suka zafa idan mutum ya mutu, musamman India, sai a tara itatuwa a ƙona shi, a ɗauki tokar a barbada a cikin teku, wai ya huta kenan, ba za ta tashi shi balle wasa azaba, tunda Allah zai tada masu makabari ne. Sai aka ce ya asu man yamut bale wa adan alai haqqan. Allah yana tada duk wanda ya mutu. Idan kifi ne ma suka cinye shi a cikin kogi ko kadoji ko wani abu, to za a tara dukkan abubuwan tarkacensa a mai da shi mutum ya fito ya amsa kiran Allah ranar tashin kiyama.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Asalin saukar ayoyin dai tun da ta farkon da wannan duka sun cakan Nadr ibn al-Haris ne, wanda yake zuwa, wanda an saukar da aya wajen 10 akan sha'aninsa saboda munkirancinsa da rashin kunya da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun so kashi ya zo ya karkada gaba manzo Allah ce yanzu Muhammadu wannan kashin ne kace wa Allah zai tada shi ya mai da shi mutum. To irin waɗannan, ita aya in ta sauka kan wani mutum ko kan wani sababi, to daga saukarta wannan mutumin yana ciki, sauran dukkan wanda ma'anarsa ta shiga ciki shi ma yana ciki. Wa min nasi, a cikin mutane, man yujadilu, akwai wanda zai tsaya ya kane kane yana jayayya fil baya cikin sha'anin Allah bi ghairi ilmin, shi ba karatu yake da shi ba, wala hudan, ba kuma shiryayye ne ba, wala kitabin munirin, ba shi da wani littafi wanda ya dogara da shi wanda zai haskaka masa. Za ka ga mutum ya tsaya gaban mutum, larabcin nan wanda ake shiga musulunci da shi, wai wanda ake shiga musulunci ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma shiga malanta zai larabci, to larabcin nan bai iya ba, ko bokon ma sai an rubuta masa da Hausa yake ganewa, amma ya tsaya kane kane gaban malamai yana jayayya da su akan addini saboda bin shaidan, kamar yadda ayar ta baya ta ce wa yattabi kullu shaytanin maridin, yana bin dukkan shaidani mai taurin kai. Kaga wani mutum ya haddace alqur'ani, ya haddace wasu hadisai da dama, ya haddace hukunce hukunce da dama na sahabbai, ya haddace wasu hukunce hukunce da dama na masu mazhaba da malamai, amma wani mutum wanda bai san komai ba cikin waɗannan sai ya tsaya kane kane wai zai jaye da shi a cikin addini. Shine wani nasi, a cikin mutane akwai man yujadilu, wanda zai tsaya ya jayayya fillahi a cikin sha'anin Allah bi ghairi ilmin, bai da kuma wani ilimi ko na Qur'ani ko na hadisi ko na sahabbai ko maganar malamai masu ijtihadi, bai da komai sai dai ya ji wai an ce ai abin da aka ce kaza ne, shi fa an ce ya ce.
Wannan ko wanda yake jayayya da shi ɗin nan malami ne, masani ne. To wannan kamar yadda Arab ta ce, duk wanda ya haka wato ya bi shaidan ne, shaidan ne malamin sa, shi ke koya masa wannan saboda ya taimaka wa shaidan rushe addini. Wa yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan, ba wata shari'a. To shi ilimi ne daban, shari'a daban. Eh, ilimi daban, shari'a daban. Don shaidan yana da ilimi amma ba da shari'a. Wala kitabin munirin. To shari'a kuma har yanzu takan je ne ta ƙure, domin akwai hadisi kamar can baya an ce shi ainihin shaidan zai sa ka cikin hanya, kana tsammanin hanyar shari'a ne, kana binta har ta kai ka cikin sa'ir, kamar yadda makaranto baya. Kutiba ali annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabi sa'ir. Zai nuna maka hanyar ita ce hanyar tsira, kana binta baka sake ta ba har cikin jahannama. Kai kana tsammanin hanyar shari'a ne. Ya hasibuna annahum yuhsinuna sun'an, kana zaton ayyukan da kake kyawawa ne, amma shaidan ne ya zayyana maka su. Huda, shari'a. Akwai wani abu wanda yake gaba da wannan huda din, ana kiransa rushdi. Saboda haka ya hadi ila rushdi, ya hadi ila rushdi. Huda yawanci ana danganawa annabawa ne, rushdi kuma ana danganawa magada annabawa ne, masu jagora su kai mutum zuwa ga abin nema. Wala hudan, babu shari'a, wala kitabin, ba wani littafi munirin mai haskakawa. A qul fatu bi kitabin min indillahi. Idan wannan yana riƙe da littafin Allah da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wani ba zai ɗauko wani littafi ya zo ya jayayya da wannan magana littafin Allah ba. Littafin Allah shine kitabin munirin, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilaykum nuran mubina, Qur'ani kenan. To saboda haka babu ilimi, ba shari'a, ba littafi daga Allah mai haskaka masa, amma yana jayayya da malamai saboda bin shaitan.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. Mai wannan irin hali za ka sami shi mutakabbirin mutum ne mai tafiya yana takama, yana hankoro, yana juya haƙarƙarinsa, za ka ga suna bankaɗa riga haka, suna haka da wuyansu. Duk abin da ka faɗa na ilimi, to suna da magana da za su faɗa su tura ilimin, amma magana na son zuciya. Saniyar ilimi mai karkata jikinsa ne saboda girman kai. Liyudilla an sabilillahi, don ya ɓadda mutane ya raba su daga hanyar Allah. Lahu, wannan mutum mai wannan irin hali, lahu fid dunya khizyun, tun daga duniya zan wulakantar da shi, in kunyata shi, in ji Allah. Wa nuziquhu yawmal qiyamati, sannan in ɗanɗana masa ranar lahira kuma azabar hariqi, azaban gobara, saboda ya jayayya da annabawa, ya jayayya da ayoyin Allah. Sa'asrifu an ayati alladhina takabbaru fil ardi bighayri haqq wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila dhalika annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Idan mutum ya nuna girman kai, duk abin da malamai suka faɗa masa, shi ba malami ba, amma da amsa da Allah rabu da su, in an ce kaza to kaza fa, rabu da su, in an ce kaza to kaza fa. Shi kazan nan da aka ce fa daga Allah ya daga annabi, shi ko kazansa da zai faɗi daga gare shi ne, ko ku raje wurin mutum ne, amma saboda girman kai Allah ce to mutumin da ya saba yin haka wa malamai, to zan juya shi in nuna masa ƙarya ita ce gaskiya, gaskiya ita ce ƙarya, shiriya ita ce ɓata, ɓata ita ce shiriya. In ya yawanta yi mini haka, sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighayri haqqi wa in yaraw kulla ayatin, duk abin mamaki in sun ga la yu'minu biha, ba za su imani da shi ba. Wa in yaraw sabila rushdi, in sun ga hanyar shirya, la yattakhidhu sabila, ba za su karɓa ba. Wa in yaraw sabila ghayyi, in sun ga hanyar bata, yattakhidhu sabila, ita za su ɗauka wannan ita ce hanyar kirki. Kamar an tambayi Allah, me yasa Allah kai musu haka? Ke zalika, abin da yasa na yaka, bi annahum kazzabu bi ayatina, na sha nuna musu gaskiya sun ce ƙarya ne, na sha nuna musu gaskiya sun ce ƙarya, to shi kenan su je su riƙe ƙaryar, su je ƙaryar to zama gaskiyar su, amma za su je su ga wuta a lahira. Sai an kai su bakin wuta ce to ga wuta, ita ma ƙarya ce, malamai sun yi magana kun ce rabu da su ƙarya ne, to ga wuta. Asirun haza awantum la tubsiruna, wannan ba ƙarya ce, sihirin ne. Shikenan in kun gama shawara a tura ku a ciki. To ai dabara tun daga tun da saura ana rai, ana da rai, aje magana Alqur'ani da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, a rabu da maganganun banza, duk magana da ba ta Allah ta Annabi ba, sai da in magana ce ta malamai masu karbowa daga Alqur'ani da hadisi. To su da yake magada annabawa ne, idan an rasa nassi sarihi na Alqur'ani wanda baya karɓan tawili, an rasa nassi sahihi na hadisi sahihi wanda bai karɓan tawili, to su ne za a nema wajen su in an rasa. Su ko za su auna, kowa ya faɗi tunaninsa, saboda aikin su ne litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna. Su ko su je su yi ta tunani, kowa ya je rubuto tanda ga abu kaza ya faru, an riga ta malam ya za mu yi? To ku da malamai, to kowa ya je ya binciko cikin Alqur'ani da hadisi, kowa ya kawo nasa, ni ga abin da na samu. Idan wani ya samu fiye da nawa, zan jefar da nawa in ɗauki nasa. Kowa in zai kawo zai fito, in yayi dare, in kun ga magana, kun samu maganar annabi ta saba da magana ta, ku jefar da magana ta, ban faɗa ba, ta domin ita ce tawa. To wannan shine kitabul munir.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. Idan na ɗanɗana masa, na kunyata shi daga duniya, na kai shi lahira, na ɗanɗana masa azabar gobara ɗin, idan ya yi ta ihu, ya yi ta ihu, sai in ce masa wannan kai ka jawo wa kanka da hannunka, an yi maka wa'azi, an yi maka wa'azi, ka ce ƙarya ne, ƙarya ne. To gashi wannan ma ƙaryan ne. Za mu ce ma kaddamar da daka, kai ne ka aikata wannan abu da hannunka, ka gabatar da shi zuwa ga lahira. Wanda suka aikata kyakkyawan aiki suna cikin kyakkyawan gida, kai ko da ka aikata mummuna ka ƙaryata, shi ya kawo ka nan. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Kar ka sai Allah ya zalunce ka, Allah bai zalunta kowa. A'a, Allah bai zalunta kowa. Ma wannan zalunci ma ai ba wanda za a dangana shi wa Allah. A'a, zalunci ka yi amfani da kayan wani ba da yardarsa ba zalunci ne. Ko ɗauki abu ka ajiye shi wurin da ba ajiyarsa ba zalunci ne. Amma mutum da kajinsa ya ce a kamo su, aka kamo, ya girgiza ɗan, ya ce ku je da je ta kwai, ya girgiza ɗaya, to wannan ya je biyu ke zama zakaranta, ya girgiza ya ce to wannan ku je ku gasa. To wancan kaza da wancan zakara wani ibada suka yi aka sa ka musu da tsira? Wannan na uku wani laifi aka saka musu da yankawa da figa da ƙorawa? A kayansa ne, wa zai masa magana? Ta Allah ba ya yin haka. Allah zai nuna maka ga abin da za ka yi ka tsira, ga abin da za ka yi ka hallaka, kuma zai dinga nana ta maka ifa ifa ifa. Mai to gaskiya baya son faɗa. To in ka tsin nan da bakin ka kaki, to shikenan sai a saka a wuta, sai to ban zalunce ka ba. Ba ya zalunci dama balle kayansa ne ko kayansa ne.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Wa min nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun ma'an nabi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Wa min an-nasi, cikin mutanen nan da na kira su gaba wani ce musu ya ayyuhan nasu tuqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Waɗansu kuma ga irin halin su, man ya'budu Allah ala harfin, waɗansu suna bautawa wa Allah kan gefen jin daɗi. Fa in asabahu khairun, idan yana bauta Allah yana jin daɗin komai na tafiya daidai, in ba annabi hankali sai kwanta, habba habba, haka ya kamata mana musulunci, haba Allah wasa ne, addinin musulunci wasa ne, ga dukiya ta sa kuma ga lafiya ga ya ga komai ya daɗi, haba Allah wasa ne, to sai ta nufi Allah khairun mu'min. Wa na fa fitnatun, in ko wani abu na musiba ya same shi, in qalaba ala wajhi, sai juya wa Allah baya, ya juya masa sai kai wannan abu ni ban sa abu ne wa Allah ba. Yanzu mutu wannan mu da ake kashewa din na Yahuda wannan, waɗansu daga cikin su in ka ce tashi ku sallah, ce wa zan yi wa sallah? Allah da yana son mu sallah da ya ba Yahudu kasata. To kaga wannan ya yi faɗa to Allah sau biyu kenan. Ga kaddara ta rabi ta kansa korewa Allah mugun magana da mugun aiki. To in waɗansu haka suke a birnin sauka wannan aya, ko da yake kamar da na faɗi rana ta kan sauka akan sabu biyu, ko wani mutum ko wani abu da ta sauka ta gaba kowa da kowa kenan. Wani ba Yahude ne ya musulunta, Musulunta ba, ‘ya'yansa suka mutu, dukiyarsa ta ƙare, ya makance. Sai ya ce yawan jagorarsa kai ni wajen Annabi Muhammadu. Da ya karɓi sai ce abin da ya kawo wani ba ya kawo na da maka da addinin ka ne ko rabin ka bai karɓe ni ba. Na da maka da addinin ka bai karɓe ni ba. Na karɓi addinin ka na je ƴaƴa ba sun mutu, dukiyata ta karɓe, kuma ga ni wani zama ka saboda ka na da ko addinin karɓi abin ka. Sai ce ai ri ya abu Yahudi ai ba mai da addini ai ba ciniki ba ne in riga an shiga kenan. Ai addinin musulunci ya kan wanke mutum ne kamar yadda wuta take wanke zinariya da azurfa. Shi addinin musulunci dama kuma yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi a cikin Rabita. Rabita an gaya wa Shehu a kawo ajanda wanda za ta sa samarin musulmi wanda suka bar sallah su dawo musulunci. Samari musulmi da yawa a duniya sun bijire wa musulunci, sun bijire wa sallah, sun shaye shaye, sun mugun abu. A san hanyar duba wannan rabida ta duniya ta wai da samari su dawo cikin musulunci. Waɗansu ko waɗansu suka ce abin da za mu yi su mu tura malamai a ɗauki nauyin su yi ta wa'azi a duniya. Waɗansu suka ce a'a, mu kafa gidajen rediyo mu yi ta musu wa'azi. Waɗansu suka ce a'a, mu kafa makarantu ko ina da kuɗi, da masu kuɗi su ba da kuɗi, su motoci su ba da kuɗi. Waɗansu suka ce a'a, mu ɗabba mu raba wa duniya. Waɗansu suka ce a'a, mu tura malamai su ta binsu ko ina su kowa wa'azi, su kowa ya faɗi nasa ra'ayi. Shehu bai yi magana ba. To a wancan lokaci da yake Muhammad Surur sakataren wurin girmama Shehu ne. Idan an ɓata wa Shehu ka ce ba mu kuɗi abin da kake so shi zuwa wa'azi. Da wani mutum ya shigo cikin fagen ya yi maganganu, ya yi maganganun banza. Sai Shehu ce to wannan rabida mun kafa ta ne hudun malamin duniya. Kuma a faɗi ilimin addini ciki. Amma in kuna abu irin waɗannan karnuka suna haushi a kan malami daga yau da rubuta na fita. Ma wasu da ce da Allah kai ne baban mu in ka buga karya mu da Allah kamar yadda kake so ayi haka ba. To da suka gode haka suka waiwaya wajen Shehu suka ce kai baka faɗi ko baban mu. Yace wa'annan magunguna duk mun sha su ba mu warke ba. A maganin guda biyu ne, ɗaya wanda kowane kunnen ya san shi, ɗaya kuma irin mu ne kaɗai muka san shi. Addinin musulunci yana da katanga doguwa ta ke wurin shi addini. Yanzu za ka shiga ba buɗe maka shiga, amma wani za ka fita ba baka isa ba, ba wanda zai buɗe maka, sai da ka haura katangar ko ka fara daga ciki a tuyo maka haddi ko ka fara daga waje ce ka riga, amma ba za ka fito. Shari'ar musulunci, musulunci yana riƙe da takobin sa, yana riƙe da wukar sa, yana riƙe da bulalun sa, yana riƙe da tsokun kowan sa, maganin kowane irin ciwo. Saboda in kun shiga ba fita ba. Kama an rushe katangar musulunci shari'a wa duk duniya, wa an rushe shari'a ga musulunci na fili mai shiga ya shiga mai fita ma ya fita ba katanga. To ai magana a dawo da shari'ar musulunci fara da wannan ƙasar tukuna. A ga duk wanda bai sallah ba, ba wani mai hankali ai masa hukuncin da wallahi ai masa. To kamun wani lokaci ga ba da kuwa samu iya sallah sai kowa ya rubuta abin da aka yi uwansa. Wannan kenan. Barbi wanda muka sani ku yawo duk duniya ku tambaya ku ji ina da almar duk duniya ku ji mu masa ma mu ba su sallah za su bar sallawa ne su. Muna da wani abu muka ɗauki ayoyin Qur'ani da salawatin annabi da addu'a da zikirin Allah mu haɗuwa mu dawowa mu sha wa da saurayi mu ce tafi abinka ba wajen shi ya bar sallah ba ne shi bar sallah. Saboda wata bai huɗu ce shi zai wuce aka yi musu ya raba shi da shi bai karɓe shi ba. Annabi ce ai in shi gaba a fita ba huɗu. To wannan kenan. To wasu Laraba wasu daji kuma sun musulunta, waɗansu daga cikin su sai irin wannan ta sa biyu su ƴan suna butuwa dukiyar suna ƙarewa sai ce kai wannan addinin akwai shi umci a cikin bai karɓe mu ba. Waɗansu kuma matalauta ne in sun karɓi addini sai su samu dukiya su samu yawar kai wannan addini, kai wannan addini bai albarka yake kai da yanda ba dai matsiya ci ban da ko ban da ko na zo mai dukiya mai ya sa albarka wannan addini. To Allah ba haka yake so ba. Allah ya lura so idan ya buka alheri Ka Ubangijinka ne ya maka alheri a ganin damar ka gode masa ya ƙara maka da shakartum la azidannakum. Idan kuma ya yi maka wani abu da ba haka ba na wahalwa ko rashin lafiya ko asara ko rushin dukiya ko motsa ko wace ko ne tashin hankali, ka san ba wanda ya sai sa maka wannan sai Allah shi ka dori. Ka roƙi shi ya yi kuma ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri sai ya tura maka lada wa ba lissafi. Innama yuwaffa sabiruna ujurahum bighairi hisab. Abin da ake so kenan ga mumini, idan alheri ya sami su san daga Allah ya gode masa. Idan sharri ma ya sa shi, ya san wannan sharri ta hanya biyu ya zo masa. Hanyar ɗaya kamar yadda Qur'ani ya faɗa, wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum. Duk musibar da ta samu ɗan adam shi ya kaɗo abin sa, kamun ko abin ya faɗo wajen sa Allah ya rage. Wa yafu an kasir ɗaya ke rubuta. To ka kaɗo abin da aka saka maka da sharrin da kai ne, shi ya sa musiba ta same ka ɗaya kenan. Wani kuma kaddara ta bi ta kanka ana haula ka wani matsayi ibadar ka ba za ta iya ba. Saboda ya sa maka wani abu wanda dole ne ka yi haƙuri a ka samu ladan ba iyaka don haula ka babban makarami. Amma musibatin illa bi iznillahi kenan. Wannan bi iznillahi kenan, wannan ba ka ta ku kowane daga Allah din ne. To saboda haka ba a son mutum bautawa Allah kawai don ya ji daɗi ya ce addini ya bashi wannan. A'a, daga Allah ba yake, ka gode wa Allah. In ko wata wahala ta same ka daga Allah take, ka roƙi Allah ya yaye maka, ka yi haƙuri kuma da ikon Allah. Wannan mai wannan irin haƙuri mai bautawa Allah da gefe ɗaya, in ya ji daɗi ya bautawa Allah, in ya sha wahala ya bijirewa Allah, wannan ya asara duniya da lahira. Kuma a cikin Suratul Zumari da sauran surori yana faɗin cewa waɗansu mutane wai zau an amna wa insani a raba wani ilu bi janibi urga masa wuce rufa zudu al-barid. Suratul Mu'min kenan. Waɗansu mutane kuma idan Allah ya zuba musu alheri da yawa, goro ne, gida ne, matan banza ne, ya mance da Allah. Amma da ya zuba masa ciwo, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wai ya sha wahala ake komawa ga Allah. Shi wani mutum shi kuma in ya sha wahala, wayo Allah, wayo Allah, Allah ma ya taimaka mana da Allah, abun namu ga yadda abun namu ya zama, ba ni da kaza, ba ni da kaza, taimaka mana, roƙa mana Allah. To da ya samu alheri kuma sai ya koma gidajen giya ne, mata ne, abun banza ne. To wani kuma halinsa kenan. To duk dai wanda in ya ji daɗi ne ya rabu da Allah, ya mance da Allah saboda jin daɗin, sai ya sha wahala ya komo wajen Allah. Wani kuma idan ya sha wahala sai ya ce kai addini ba shi da kai, ya rabu da addini. Kamar yadda wannan suke cewa da Allah yana son mu da ya ƙwace ƙasar mu ya ba kafirai Yahudawa. To kaga wannan an bijirewa Allah kenan. Abinda Allah yake so mutum kada ya zama in ya ji daɗi ya koma ga Allah, in ya sha wahala ya bijirewa Allah, ko kuma in ya ji daɗi ya rabu da Allah ya shiga cikin harkokin jin daɗi, in ya sha wahala ya koma ga Allah. Ba haka ake so ba. Ka zama kamar dutse, ruwa ya same ka a nan ya tafi ya barka, rana ta same ka a nan ta tafi ta barka, iska ta same ka a nan ta tafi ta barka, zafi ya same ka a wurin ya tafi ya barka, ɗari ya same ka a wurin ya tafi ya barka. Lokacin ɗari baka ce a kawo maka bargo ba, lokacin zafi baka ce a zo a firfita maka ba. Ka zama dai kai na Allah, ka bi Allah kamar yadda Allah ya ce. Idan ka ji daɗi ka gode, in ka sha wahala kai haƙuri ka roƙi Allah ya yi. Haka ake so. Duk wanda ya zama ya bauta Allah ta gefe ɗaya, wanda sai ya ji daɗi tukuni bauta wa Allah, ko sai ya sha wahala ya bauta wa Allah, to wannan khasirar duniya wal akhirah, ya yi asarar duniya da lahira. Zalika huwal khusranu bin wannan ko mutum asarar duniya da lahira shine babban asara bayyananne, Allah ya kiyaye.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. Duk wanda ya rabu da Allah, ya kama dodo ko ya kama wa'azin shaiɗan ko ya kama maganganun shaidanu, to wannan mutum ya rabu da wanda zai amfane shi shine Allah. Ya rabu da wanda zai wahal da shi in bai masa ibada ba shine Allah. Ya kama wani abin da bai da iko ya amfane shi ko bai da iko ya cuce shi, amma cutar da zai masa ba ta fi ba amfani. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu Wa ma la yanfa'uhu, yana bautawa ko yana jin maganan wanda bai da iko ya cuce shi, domin duk abin da mutum ya maka a duniya bai da iko ya kai ka wuta a lahira, to duk cutar bai maka ƴan kaɗanci. Amma Allah yana da iko ya maka azaba a duniya, ya maka azaba a lahira. Wannan shine khusran mubin kawai yadda ya faɗi dazu. To ya kamata ka koma wajen wanda yake da ikon ya amfane ka a duniya, ya amfane ka a lahira. In ka ƙi ya cuce ka a duniya, cuce ka a lahira. Ma la yadurru wa ma la yanfa'u, zalika huwa ad-dalalul ba'id. Wannan mutum ya bar Allah wanda yake da amfani, wanda yake da cutarwa, komi na hannunsa, shine ad-daru an-nafi'u. Ka bauta wani abun banza, to wannan zalika wannan huwa ad-dalalul ba'id, shine bata manisanci.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Yad'u liman darruhu aqrabu min naf'ihi labisa al-maula wa labisa al-ashir. Yad'u yana bautawa la wallahi man wanda darruhu cutarsa aqrabu ya fi kusa min naf'ihi daga amfaninsa. Masu nawa suna ce wai lanjayen nan baya zuwa kan maf'uli, to gashi ya zo kan maf'uli din. Dukkan larabci wanda aka ji shi a Qur'ani shine babban larabci, ya fi dukkan larabci wanda ake ji a littattafan mutane. Ya tsula man darruhu yana bautawa wanda wallahi cutarsa aqrabu tafi kusa min naf'ihi. Duk wanda ya bautawa wani ya bar Allah, ko ya bauta dodo ya bar Allah, to ya bautawa wani abin da ba zai amfane shi ba, amma ya yi kusa ya cuce shi, cutarsa ita tafi kusa. Labisal maula, amma a ce ga Allah ka kama shi ka ce ka kama abun banza. To duk wanda ya kama wani abun banza ya bar Allah, to ya kama abun banza. Labisal maula, wanda ya zama domin auliya'ullahi da auliya'u shaytani. To in ka kama wani abu wanda ba aula ba Allah ba, ka kama auliya'u shaytani, su ne maulanka, su ne abin jibintarka. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kar ku yadda ku mai da maƙiyina maƙiyanku ya zama shine abin jibintarku. To kowa yayi haka, labisal maula, wato abin jibinta yayi muni. Wa labisal ashir, abin zama ko abokin zama ko abin dangantaka ko abin kusaci, labisa yayi muni. Domin duk wanda ka jibince shi ya zama kusacinka, ko ba danginka ba ne ya zama danginka, har ma wasu ba su iya ganewa ba. Labisal maula, amma wanda ka jibinta ya zama waliyinka na shaidan ya yi muni, matuƙar muni. Wa labisal ashir, jama'arka wanda ka ɗauke su miyagun mutane kace su ne mutanen kirki, to wannan ɗauka ya yi muni. Labisal maula wa labisal ashir. Domin Allah na ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Ya ku mu'minai, majibincinku wanda za ku jibinta na farko Allah, sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Bayan Allah da Annabi, to sai mu'minai mabiya Allah, mabiya Annabi tun daga zamanin sahabbai har lokacin da lokacin ka yake ciki. Wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata.
وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. Idan ka bauta wa dodo ko shaidan ko abin banza, ga abin da zai faru: kunya a duniya, azaba a lahira. Amma in ka bauta Allah, ga abin da zai faru. In ka bauta Allah, inna Allah, shi Allah, yudkhilul ladzina amanu, zai shigar da wanda suka yi imani da shi, wa amilus salihati, suka aikata kyawawan aiki, abin da zai musu jannatin tajri min tahti al-anharu. Allah zai shigar da su aljanna wanda al'anharu magudanan nan guda huɗu, magudanin ruwa, magudanin nono mai kyau, magudanin zuma, magudanin giya da abubuwa da kuma la ainun ra'at wala uzunun sami'at, abin da ido bai taba gani ba, abin da kunne bai taba ji ba, da abin da bai taba dausuwa cikin zuciyar wani ba. To wanda ya imani da Allah ya aiki mai kyau, abin da aka shirya masa kenan a lahira. Saboda haka malamai suke cewa kullu khairin laysa bi khairin in kana wara'ahu an-nar, kullu sharrin laysa bi sharrin in kana wara'ahu al-janna. Kowane alheri in bayansa za a shiga wuta ne, to ba alheri ba ne. Kuma kowane sharri in bayansa za a shiga aljanna, to ba sharri ba ne. Saboda haka ga abin da zai faru in ka bi Allah kai kyakkyawan aiki, ga kuma abin da zai faru in ka ki Allah ka bi waɗansu.
Wanda ba hanyar Allah ba. Inna la yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar inna Allah yaf'alu ma yurid. Shi Allah mai aikata abin da ya ga dama ne. Allah ya tabbatar mana da imanin mu.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Man kana yazunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirati falyabdud bi sababin min as-sama'i thumma liyaqta falyanzur hal yuzhibanna kayduhu ma yaghiz. Man kana yazunnu, duk wanda ya zamo yana zaton an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirati, wato nasarar da Allah ya yi wa annabi alkawari da shi da mabiyansa gabaki ɗaya, yayi zaton cewa ba haka ba ne, cewa duk ba haka ba ne, domin Allah ya alkawari zai taimaki manzon Allah da mutanensa, kuma dukkan ma annaba da mutanensu. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz wa inna jundana lahumul ghalibun. To duk wanda ya zaci ba haka ba ne, bai bi annabi da mutanen annabi da hanyar annabi da hanyar mutanen annabi ba, ya ɗauki wata hanya ya ce wannan hanyar ita ce hanyar nasara, hanyar annabi da ta mutanen annabi, to ba hanyar nasara bace, ba hanyar samun nasara bace. To duk wanda ya zaci wannan, falyanzur bi sababin as-sama'i thumma liyaqta falyanzur, to nasara kam tana tare da annabi da mutanensa da hanyarsa. Sai dai ya mutu bi ghaizin man yaghisu fa innahu liwaddini ya'lu sarmadan wa yurafrifu. Duk wanda zai mutu don haushi, ya mutu don haushi, annabi kam yana tare da nasaran Allah da shi da mutanensa da addininsa da matafiyarsa, nan ne wurin nasara. Wanda zai mutu don haushi, in ya so yana saurin mutuwan ne ma bai mutu da wuri ba, ya je ya ɗaura babbar igiya mai ƙarfi a ɗakinsa sama a wuri mai ƙarfi, ya zo ya hau wata kujera, idan ya ɗaura wuyan nasa ya tura kujera a ƙasa yadda ƙafarsa ba ta taɓa ƙasa ba, ya kashe kansa kenan. To ya yi sauri ya kashe kansa, nasara kam za ta zo wa annabi da mutanensa da addininsa. Mai jin zafin haka ya mutu don zafi, in ma yana saurin mutuwan ne to ya ɗaura wuyansa a ɗakinsa, ya sa wata kujera sai ya ji wuyan ya ɗauru sosai, ya kau da kujerar ya mutu. Ya mutu bi ghaizin man yaghizu. Man kana yazunnu an lan yansuru Allah fid dunya wal akhirati falyabdu bi sababin ila samai, ya ɗaura igiya a saman ɗakinsa, summa liyanzur, ya duba hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz, kuma ya duba kaidin da yake wa annabi, kaidin da yake wa musulunci, kaidin da yake wa musulmi, shin zai tafi yadda nasarar nan da Allah ya yi wa annabi alkawari wanda yake jin zafinta yana fushi ɗin nan, kaidinsa zai kauda wannan nasara? Ba zai iya kawarwa ba. Hal yuzhibanna kaidu ma yaghiz, ba zai iya ba. Nasara tana tare da annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanensa da addininsa, komi yawan kafirai, komi ƙarfin kafirai.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. وكذلك haka lamarin yake. Tunda muka shigo wannan sura muke ambaton maganan tashin kiyama, muna ce mutane su ji tsoron Allah, tashin kiyama fa yayi kusa ayinu. Muka faɗi firgitan tashin kiyaman don a ji tsoro. Ko wanda yake shakka za a tashin kiyama, muka yi masa misali, ai da shi ruwan maniyi ne har ya zama dan adam mai ƙarfi, har ya zama khasimun mubin, yana jayayya da Allah. Da ko shi ruwan maniyi ne gudan jini, yanzu ya tsaya yake jayayya da Allah. Jayayya da Allah shine jayayya da ayoyin Allah, shine jayayya da Allah. Muka yi wannan bayani, muka yi bayani yadda ƙasa take busasshiya, in mun mata ruwa ta tsayar da tsire-tsire su fito su ƴaƴa su nuna su koma su mutu kaman da. Duk mun buga misali. To har muka iso nan don kowa ya sani, ya san Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bayyana ayoyinsa da yake wannan la yahdi man yurid. Kuma saura bayan an bayyana ayoyi, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahumul haqq. Muna nuna mutane ayoyin musamman da ƙasa kudu da arewa har a jikinsu ga ayoyin mu nan. In ka ce ba za a tashe ka ba, da babu kai, sai aka ka zo ka gama zamaninka ka mutu, to da babu kai, yanzu kuma gashi ka yi rayu kuma ka mutu ka dawo babu kai. Wannan duk ayoyi ne. Wa annan la yahdi man yuridu, amma Allah shi yana shiryar da wanda ya ga daman shiryarwa ne. Dama shi Qur'ani yana magana akan mashi'a, yana magana akan bisadul mashi'ati da bisadul hikimati. Bisadul mashi'ati ba abin da yake canjawa, Yadda kaga mutane suke nan, haka Allah ya ga dama. Wanda ya yi kyau a cikin mutane, to haka Allah ya ga dama, haka Allah ya yi umarni. Wanda ya yi muni kuma, haka Allah ya ga dama, amma bai umarni ba. Hukuncinsa daban, nufinsa daban. Shi kuma sarki ne, ya fi ƙarfin a tambaye shi dan me. La yus'alu amma yaf'alu. Abin da yake gudana a duniya cikin kowa da kowa da komi da komi din, haka Allah ya ga dama. Idan an yi mai kyau, to haka Allah ya ga dama, kuma haka ya yi umarni. Don ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, kuma ya ce, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. In an yi mai kyau, haka Allah ya ga dama, haka ya yi umarni. In an yi mummuna, haka Allah ya ga dama, amma bai yi umarni ba. Shine bisadul hikima kenan. To sai a bisadul hikima da bisadul mashi'a suna tafi tare. Wani lokaci yayi magana ya rinjar, wanda yayi haka zan masa haka, wanda ya faɗi haka sakamakon sa kaza kaza kaza, addali ya tabiya. Daga ba sai ce, wa anna Allah yahdi man yuridu. Allah shi ina shiryar da wanda ya ga daman shiryarwa ne. To baka da iko tambaye don me ban shiryar da su wani ba. Shi la yusalu ma yaf'alu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. إن الذين آمنوا, sani waɗanda suka yi imani, wanda suka yi imani su ne waɗanda ake nema ɗin kenan. Wa anna Allah yahdi man yuridu, wanda Allah ya nufin shiryar da su ɗin kenan. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu, da waɗanda suka yi addinin Yahudu, mabiya Annabi Musa kenan. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wasabina, da mutanen da suka shiga wannan addini su fita su koma wancan, su shiga wannan su koma su fita wancan, su ne saba'a, ya karkace, ya bar addini ya koma wani. Wasabina wan nasara, da nasara wanda suke bin addinin Annabi Isa, wal majusa, da waɗanda suke majusawa ne marasa addini masu tsafi, ko majus sunan waɗansu mutane, wallazina ashraku, da masu tsafi. To wannan ya shigar da dukkan mutanen da ba addini suke yi ba. In an faɗi amanu, mabiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya shiryar da mu da Alqur'ani. In an ce hadu, mabiya Annabi Musa wanda Allah ya shiryar da su da Attaura, wanda ba su riga sun jirkita addinin Annabi Musa din ba. Idan an ce sabina, idan mutum ya fita wani addini ne ya koma wani addini, misalin da mutum Kirista ne ya fita ya koma Musulunci, ya zama amanu, ko daga Kirista ya koma Yahudu, duk da sabi'i ne. To haka kuma wanda suka bi Annabi Isa, suka yi aiki da Linjila, littafin da Allah ya aiko Annabi Isa da shi, ba su canja masa addininsa ba, to waɗannan an riga an san makomarsu. Innal ladina amanu wal ladina hadu was sabina wan nasara wal majusa. Amma majusu wanda ba su da addini, ko masu cewa Allah biyu ne kamar addinin Greek, ko masu cewa a Allah ma ba su da shi gaba ɗaya kamar a da China da Rasha, ko masu tsafi, masu bautan wani abu kamar Hindu da Buda, masu bautan saniya ko wuta ko wani abu, masu bautan dodanni dai. Wallazina ashraku. To ashraku ɗin nan ya shigar da shirku guda uku: ashirkul akbar, wato ashirkul jaliyu, ya shigar da kuma ashirkul khafiyu, wato ashirkul akhfa. Domin kowane mataki daga cikin matakai guda uku nan na musulunci akwai shirku a ciki. Islam yana da mushrikansa. Mushrikan musulunci ba sa sallah, suna da dodonsu da suke bautawa. In ka ce sallah ta shi bai gaji sallah ba, idan ma ya yi sallah ko da gangan ne tsafin gidansu zai ɓaci. To mushrikai kenan, kafirai wanda ba za su shiga aljanna ba har abada. A cikin imani, maqamul iman, ko mushrikai, mushrikai wanda zai ce ai ya dogara da wanin su ne, ko ya dogara da dukiyarsa ne, ko ya dogara da albashinsa ne, ko ya dogara da wani abu shine ya rufa masa asiri, ya mance da Allah. To musulmi ne amma imaninsa ragagge ne, don Allah ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. In kana da imani ka dogara da Allah shi kadai. To in ka dogara da wani abu ɗin nan, kai mushriki ne ta wajen wannan abu, amma shirkun khafiyun, shirku boyayye wanda ba zai kai mutum wuta ba. Don ba a samu mutum musulmi ne mushriki, daga ya zama mushriki to ba musulmi ba ne, in dai shirkun, inna shirka la zulmun azimun din. To na uku kuma To mai imani ya dogara da Allah shi kadai, Allah shine mai amfanar masa, Allah shine mai kawo komai da komai. Idan ya ga wani alheri ma ko daga gare shi ko daga sito ɗinsa ko daga bankinsa ko daga rumbunsa, to alheri ne daga Allah, ko daga dabbobinsa, ko waninsu ne yake amfana masa, wani ma'aikaci ko wani mai kuɗi, to Allah ne amfana masa. Yana ganin alherin daga Allah yake zuwa kamun ya iso hannun waɗannan, ya dai dogara da Allah. To in bai haka ba ya zama mushriki, amma shirkun da ba zai kai wuta ba, ana kiran shirkun khafiyun. Shirkun akhfa shi ne wanda yake muqabala da ihsani, an tabu da Allah ka annaka tarahu, wato an zubar da komai gaba ke da an koma ga Allah kamar ana ganin sa. Idan an komar da hankali cikin halitta ɗin nan, to wannan sunansa shirku, ana kiransa hijabi. To duk waɗannan shirku suna zuwa a cikin wannan lafazi wallazina asharaku. Waɗannan mutane da muminan da yahudawan da sabi'awan da nasaran da majusawan da masu tsafin, to dukkan su Allah zai musu shari'a a lahira. Waɗannan su shiga aljanna shine hukuncin su. Wannan kuma wanda imanin su ya ragu ba, ai musu gafara ba, ai musu azaba a kai su aljanna. Wanda ko mushrikai ne na gaskiya, shirkun su yana muƙabala da Islam ne, to su wannan in sun shiga wuta ba a fitowa har abada. Inna Allah subhanahu wa qiyama, inna Allah ala kulli shay'in shahid. Allah zai mu shari'a ranar tashin kiyama. Duk abin da ake yin nan fa Allah yana nan yana kallo ake yin abin. Ya ce wa ma kunna ga'ibina, ni ban taɓa buya wa in ji Allah, sai dai idon ka bai sai ganni ba. La tudrikul absar, baya buya saboda shine az-zahiru, amma ƙwari do bata isa da gan shi ba saboda shine al-batinu. La tudrikul absar, inna Allah, shi Allah ala kulli shay'in shahidun, yana bayyana ne akan komi, kuma shi shaida ne akan komi. Yakan tabbatar da mala'iku masu rubutu, da mutane masu shaida, da wurare masu shaida, da zamanai masu shaida, amma ba don wai wani abu yana bace masa ne, a'a. Wa ma yazu an rabbika min misqali zarrati, ba abin da Allah yake mancewa. Wa ma kana rabbuka nasiya.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Baka gani ba ne kai abokin magana, ana gaya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ana gaya kowa kuma. Alam tara, shin baka gani ba ne anna Allah, shi Allah ɗin nan, yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, dukkan mala'ikun da suke sama da annabawan da suke sama kamar Annabi Isa alaihi salam, dukkan waɗanda, wato man tana amfani da masu hankali ne, amma kuma lokaci takan biyo har wanda ba hankali ɗin nan sai amfani da su. Fa minhum man yamshi ala batni, kaga man yamshi ala batnihi ba mutum ba ne, maciji ne ko wani kwaro. Man fi samawati, duk wanda suke sama, wa man fil ardi, da dukkan wanda suke ƙasa, wato da musulmi da mala'ikun da suke ƙasa, dukkan su waɗannan yasjudu lahu. Alam tara anna Allah yasjudu man fis samawati wa man fil ardi, duk wanda suke sama da duk wanda suke ƙasa musulmi suna wa Allah sujada. Alam tara anna Allah yasjudu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu, har ranan nan da kake gani tana wa Allah sujada, yana wa Allah sujada. Wan nujumu, har taurari da kake gani suna wa Allah sujada. Wal jibalu, duwatsu suna wa Allah sujada. Wash shajaru, da itatuwa da tsire-tsire suna wa Allah sujada. Wadda wabu, dukkan dabbobi suna wa Allah sujada. Wa kasirun minan nasi, mutanen ma yawancin su suna wa Allah sujada. Wa kasirun, da yawa kuma daga cikin mutanen, hakka alaihi azabu, azaba ta riga ta tabbata a kansu dama. Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Manzo Allah sallallahu alaihi wannan sura farkonta ta sauka gare shi ne yana wurin tafiya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Sai ce yau an saukan min da wata sura da waɗansu ayoyi, yayi bayanin firgitan tashin kiyaman da yayi bayani. To in an wuce wannan firgita na tashin kiyama, in an kai wajen tashin kiyaman, sai Allah ce to Adam, a cikin ƴaƴanka ka bani rabon wuta. Ce nawa zan bayar ya Allah Ubangiji? Cikin 1000 ka ban ɗaya. Cikin 1000 ka bani 900 999 a cikin ƴaƴanka. Sahabbai suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, ya Rasulullah, yanzu mu ƴan adam haka muke? A lahira sai an ƙirga ɗan adam 999 a samu ɗaya zama ɗan aljanna? Sai haka yake. Suka yi ta kuka, ta ku yi haƙuri, ai musulmi kaɗan ne a duniya, wanda suke da Yajuju da Majuju a cikin ƴan adam, ai za a ɗebo wajen 999 ne cikin Yajuju da Majuju da kafiran da ake samu tsakanin annabawa da junansu da kafiran da ake samu. Ku yi albishir, a lahira ku kashi ɗaya ne daga cikin kashi hudun ƴan aljanna. Suka ce Allahu Akbar. Zan sake muku albishir, ku kashi ɗaya ne daga cikin kashi uku na ƴan aljanna. Suka ce Allahu Akbar. Yace zan muku albishir, ku kashi biyu ne daga cikin kashi ukun ƴan aljanna. Wato an je aljanna a lahira za a kasa musulmi masu shiga aljanna na dukkan annabawa duk gaba ke har na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai a musu sahu 120 masu shiga aljanna. Sahu 120 ɗin nan, to 80 duka sai a same su al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, 40 ɗin nan ake rabawa su zama na sauran annabawa. To saboda haka koyaushe mu zauna cikin tsoro saboda halin mu, kar mu fada cikin waɗannan mutane wanda suke halayensu a fili. Allah ya ce anzal ayatin bayyinatin, mun muku bayani a fili, gashi a fili. Mu ta roƙon Allah kar mu fada cikin halaka, mu ta roƙon Allah, Allah tabbatar da mu kan hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To waɗannan wa kasirun minan nasi wa kasirun haqqa alaihi al'azab, yawancin mutane ko sun zama kafirai, azabar da aka yi alkawari la amla anna jahannama min al-jannati wan nasi ajma'ina ya ta hau kansu. Wa kasirun haqqa alaihi al'azab wa man yuhinillahu, saura dukkan mutumin da Allah ya wulakantar da shi, fama lahu min mukrimin, ba wanda ya isa ya girmama shi. Inna Allah yaf'alu ma yurid. In ana girmama mutum sai ka duba kaga shin a cikin Alqur'ani halayensa na girmamawa ne in ji Allah, a cikin hadisi halayensa na girmamawa ne in ji Annabi, a cikin addini halayensa na girmamawa ne cikin musulunci, a cikin Qur'ani sai ka duba ko ina. To in na girma ne to yana da girma wajen Allah, in ko ba na girma ne kowa ce yana da girma. Allah ka ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi mutane tsoron Allah shine mafi kowa girma a wurin Allah. Ko da ke dukkan mu ƴan adam muna da girma, wa laqad karramna bani adama, amma akramu to wanda jin tsoron Allah shi yafi kowa. Saboda haka kowannen mu yi ƙoƙari ya zama mai jin tsoron Allah, saboda wannan karama ta tabbata gare shi. Kuma Allah ya lissafa waɗannan abubuwa. Alam tara anna yasjudu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu, waɗansu Larabawa suna bauta a rana, wal qamaru, waɗansu Larabawa suna bauta wata, wan nujum, waɗansu Larabawa suna bauta wa taurari, wad-dawab, waɗansu mutane suna bauta wasu dabbobi kamar su Hindu, waɗansu suna bauta waɗansu itatuwa. To duk abin da ka bauta da abun banza ne, shi abun ma yana bauta wa Allah. Domin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komi yana wa Allah tasbihi. Amma tasbihin idan mutum musulmi ne kamar ma'aikaci yana aiki a ofis, idan kuma kafiri ne kamar fursuna an tura shi aiki, duk ba aiki suke yi ba? Wani ne ya fito wurin wulakanci zai koma wurin wulakanci? Fursuna. To wani ya fito wurin girma kuma in ya gama daga ofis zai koma gidan girma? Musulmi. To haka yake, wa in min shay'in, komi yana wa Allah tasbihi. Mai shiga aljanna, mutum da aljan kenan, in sun yi mai kyau a haɗa tasbihin sunna a kai su aljanna. Wanda ba ruwansu da aljanna kamar mala'iku kenan da sauran dabbobi da ganyaye da duwatsu da sauran wani abu, su kuma a yi musu abin da ya dace da su. Kafirai kuma a kai su wuta, Allah kiyaye mu zuwa wuta. Inna Allah, sani Allah, yaf'alu ma yasha'u, shi sarki ne, abin da ya ga dama yake aikatawa, ba mai tambayarsa.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا
قطعت لهم.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. To, shari'ar da za a yi, inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamati din, shari'ar da Allah zai musu ranar tashin kiyama ɗin nan, to sai su kasu kashi biyu.
Akwai khairul bariyati, akwai sharrul bariyati. Duk wanda ya bi annabi daga cikin annabawa kafin Annabi Muhammadu ya bayyana, bai canja addininsa ba, to dan aljanna ne. Idan kan addinin Annabi Musa kake, baka canja shi ba har Annabi Isa ya zo, to kai dan aljanna ne. In kan addinin Annabi Isa kake, baka canja shi ba har Annabi Muhammadu ya zo, kai dan aljanna ne. In kai musulmi ne, mutum Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ka mutu baka canja addinin ka ba, kai dan aljanna ne. Wanda suka kafircewa dukkan annabawa gaba ɗaya har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to su kuma sharrul bariyati ne, ƴan wuta ne. To sai su zama wato duk gabaki da an zama kashi biyu kenan, ga khairul bariyati masu shiga aljanna tun farkon Adamu har ƙarshen duniya, ga sharrul bariyati masu shiga wuta tun farkon Annabi Adam har ƙarshen duniya. To sai zo su biyu ne suke jayayya. Wa'annan su ce, to ai da kun ce abin da muka karɓan nan ƙarya ne, to gashi yanzu yadda ya zama, to bari mu ga irin sakamakon da za a yi mana da mu da ku. Wa'annan suna faɗa, wa'annan suna faɗa. Hazani, waɗannan kashi guda biyu, khasmani, masu jayayya ne, ikhtasamu fi rabbihim, sun je neman shari'a ne, Allah ya yi shari'a tsakaninsu. Wa'annan sun bi Allah da annabi, wa'annan sun yi imani, sun yi aiki mai kyau, wa'annan ko sun bi dodanni, sun kafirce, sun ƙaryata, kamar yadda ayar suratul Arafi take cewa, ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun wallazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. To sai aka su kashi biyu, wa'annan dama sun bi abin da aka ce aljanna za su tafi, wa'annan ko sun ki, wuta za su tafi. To rannan ne jayayya za ta kare, domin kullum kafiri da musulmi a duniya ana jayayya ne, kai ne kake kan ƙarya, ni nake kan gaskiya, kai ne kake kan ƙarya, ni nake kan gaskiya. To rannan ne inna Allah yafsilu bainahum, wannan shari'an ba za ta kare ba sai rannan. To ga yadda za a yanke shari'a, yafsilu bainahum hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim fallazina kafaru qutti'a lahum thiyabun min nar. An yanke shari'a har an yanke waranti, an kawo rigar fursuna za a ba kafirai. Hadani khasmani ikhtasamu fallazina kafaru qutti'a lahum thiyabun, rigar fursuna a lahira ba fa yadi ne ko malti ba, a'a, rigar wuta za a ba su, siyabu min narin, kuma za su je a sa su a wuta, yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, kamar in za a canja mutum wuri aikace to ai masa wanka tukuna ko, to za a kawo tafashashen ruwa a kwara musu ne bayan an ba su rigunan wuta din. Lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim gawash wa kadhalika najzil mujrimin laysa lahum ta'amun illa min dari lahum sharabun min hamimin wa azabun alim bima kanu yakfurun. To in an kwara musu ruwan zafin nan sai a shigar da su wuta, kowa a kai shi ɗakin sa, ga shimfiɗa, amma fa bargunan wuta, shimfiɗan katifin wuta ne, ga kuma rufi mayafi, amma mayafin na wuta ne. Lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim gawashin, shimfiɗa ta wuta, abin rufa na wuta, abinci kuma wani abu ne mai shakara, ruwan sha kuma ruwa ne tafashashe, shine za a ba, wato an yanke shari'a kenan, kowa za a bashi abin da ya cancanta, takardarsa ta tafiya. Hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim فالذين كفروا قطع لهم ثياب من نار يسب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطون والجلود. Daga kwara musu ruwan zafin nan, to sai duk abin da yake cikin sai ya so mu narkewa tun daga lokacin kamun a shiga wuta. Fatun jiki sai su so mu narkewa kamun a shiga wuta. Walahum maqami'u min hadidin, kuma ga zabaniya wannan suna riƙe da abun duka, manya-manyan masaba na wuta, na ƙarfe, kuma karfen na wuta, maqamin hadidin. Ba don kafiri a lahira za a girmama shi, a bashi ƙarfi, a bashi ƙarfin hali ba, da a duniya za a yi wa kafiri haka da sai ya mutu ya huta. To amma a lahira ba haka ba ne, sai a ba jiki mai juriyan azaba, a ba su kuma baki wanda za su iya suna faɗa rabbana kaza kaza rabbana kaza, har suna magana. In a duniya azaba ta mutu ai sai ya gwale ido, ba zai iya magana ba. Qudda lahum thiyabu min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusharu bihi ma fi butun wal julud wa lahum maqami'u min.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa zuqu azabal hariq. Ko yaushe suke so za su fita daga wutar nan, sai ai ta dukan su, amma ku koma dai, ku koma dai, ku koma dai, a mai da su cikin wutar. To a lahira. A'udhu billahi, amma a'udhu billahi, alhamdulillah, a'udhu billahi. Allah ya kiyaye mu wannan azaba ta wuta. Allah ya ba mu ayar da za ta so gaba, domin yanzu an yanke shari'a.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.